أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Lahadi 23 ga watan Rabi al'awwal, shekara ta 1442 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 8 ga watan 11, shekara ta 2020 miladiya. Wannan shine karatun da za mu yi na farko bayan hutun da aka yi na corona, wanda an dawo satin da ya gabata an yi karatu na kusan sati ɗaya, aka samu kuma matsala na EndSARS wanda ba mu samu mun yi karatu ba. Ran Lahadi aka sanar da doka hana yawo a cikin garin Kaduna gaba ɗaya da kewaye. Mun fara mun tsaye da karatu mu, ina gani tun watan February 23 gare shi ba mu sake karatu ba tun a wannan lokacin. Haka ne, kusan shekara. March ne ko? Ok, March 15 ko? To muka bar zai da karatu kusan shekara kenan. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a wannan littafi. In ba na manta ba, za mu tashi shafi 208 a sakin layi ammal iftitanu ko? Yawwa, alhamdulillah, yi kuma da bai manta ba, yana muraja'a kenan. Na alhamdulillah, zakallah khairan. Ina gani kafin mu ci gaba da karatu, gara mu tunatar da mu baya, don duk wata tafiya mutum ana so ya san inda ya fito da inda yake da kuma inda za shi. A farko dai, a muƙaddimar littafin mun faro ne akan littafi yana bayani ne akan tarbiyya. Sunan littafi Mas'uliyatul Aba Tujahal Auladi, na babban malami Dr. Abdurrab Nawabuddin. Mun fara da muƙaddima wanda ta gunci wato bayani akan waye uba, waye kuma ɗa a mafhumin shari'a, a mahangan shari'a na addinin Musulunci, waye uba, waye kuma ɗa. Sai muka yi bayani akan alaƙa tsakanin uba da ɗa a mahangan shari'a. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin uba da ɗa a shari'a, har a ɗabi'a, har a rayuwa ta yau da kullum. Shi yasa a kan wannan ya zama wato uba yana iya amfanan ɗa, ɗa kuma yana iya amfanan uba. Kowannensu yana amfanin wato cin riban ɗayan. Saboda idan muka kula cikin Alƙur'ani, Allah maɗauki sarki ya ba mu labari a lokacin da Annabi Musa da Khidir suke tafiya, katangan da Khidir ya tada, sai Annabi Musa da yake tambayansa daga ƙarshe sai ba shi amsa, ce wa'annan na yara ne marayu, wa kana abuhuma salihan, ubansu mutumin kirki ne. Shi yasa aka turo Annabi Khidir ya zo ya tada wannan katangan domin kada katangan ta rushe, dukiyan da ke binne ta mutane su gani su ɗauka su tozarta. Ka kenan daga nan mun gane uba yana amfanan ɗa, kamar yadda kuma ɗa ma yana amfanan mahaifinsa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana gaya mana idan mutum ya mutu, dukkan ayyukansa na samun lada, bi ma'ana samun ladansa ya tsaya, sai abubuwa guda uku zai dinga samun alat na lada. Daga ciki waladun salihun ya da'ula, ɗa na gari wanda zai masa dinga masa addu'a. Kenan za mu gane kenan akwai uba yana amfanan ɗansa, ɗa ma yana amfanan uba a mahangan shari'a. Har a duniya ma haka ne. In ka zuba manya-manyan wurare, in ka je misali Central Bank, su Shell, za ga 'ya'yan manya ne, daga wanda ya minista, wanda ya yi Governor a wani wuri, wanda ya kai general, so su ne suke aiki a wurin. Me yasa suka kai wurin? Amfanin me? Iyayensu. Kenan ko a duniya ma uba yana amfanan me? Ɗansa, wanda shi ya yi hidiman karatunsa har zuwa ƙarshe. To haka kuma a addini. To shi yasa amfanin da uban zai ma ɗansa, kada ya yadda ya tsaya iya a wannan duniyan kawai. Ya sa shi makaranta mai wanda ya fi kowane kuɗi, ya tura shi ƙasar waje ya yi karatu. Bayan ya gama digiri ce, "Kada ka dawo, zan ɗauki komi, ka ci gaba da yin masters har PhD." Yana dawowa an ba shi babban aiki a wani wuri, ko a NNPC ko a Shell ko a Central Bank ko kuma a wani wuri dai haka. Kaga amfanin. To kada uba ya zama iya nan yake hange, ya zama yana kuma amfanan ɗansa ta ɓangare abin da ya shafi mai lahira. Domin in ya tsaya a nan, to akwai yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. To sai ya tuna kuma da wannan baya yadda ya ƙoƙari ɗan har ya zama abu ya amfane shi a duniya, to sai ya tuna kuma lahira, shi kuma ya amfani ɗan, bi ma'ana ya ba shi tarbiyya yadda zai son haƙƙin ubangijinsa, ya son addini, ya son annabinsa, ya son duk abin da ya shafi arkanul Islam da arkanul iman da sauran al'amura. To haka kenan. To kenan mun gane a lahira, a mahanga addinin Musulunci, akwai amfanuwa tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Sannan mu yi bayani akan abubuwa da suka zo akan falalan tarbiyyan ‘ya'ya. Sa'annan kuma uba ma ‘ya'ya za ka ga suna wato tasirantuwa, suna alfahari da mahaifi, shi ma haka. Sa'an nan sai muka yi bayani, littafi ya kawo mana akan haramcin mutum ya jingina kansa zuwa ga wanda ba mahaifinsa ba. Bai ma'ana sunansa Zaidu, sunan babansa Amru, ce Zaidu bin Uthman saboda ya girma a hannun Uthman ya bar Amru. Wannan sai aka kawo babi taharimul intisabu li ghairil aba, haramcin mutum ya jingina kansa da suna da wanda ba ubansa ba, ko da mace ne ko da mijinki ne, haramun ne. Mijinki Garba, babanki kuma Uthman, ki ce Hafsat Garba misali, haramun ne a addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce duk wanda ya yi wannan to akwai la'antan Allah da ta mala'iku da ta mutane gaba ɗaya. Kai, akwai inda ma Annabi sallallahu alaihi wanda yake haka yana ya kira shi da matsayin ya fita daga Musulunci. Manin tasaba li ghairi abi. Za ga duk malamai, kaman irin ka duba Riyadu Salihina, akwai babu da yake at-tahdhir, akwai kuma babu targhib. To a babu tahdhir sai ce babu nahayu intisabul insani ko intisabul rajuli li ghairi abihi, babu da yake bayani akan haramcin mutum ya jingina kansa ga wanda ba mahaifinsa ba, ko da mace ce. Ba wani sauƙi a addinin Musulunci. To mu yi bayani akan mai littafi ya kawo mana wannan. Daga cikin abin da mai littafi ya kawo mana sai ce wato nauyin da ke kan uba kafin samun ‘ya'ya, ƙablal injabi, domin tarbiyya akan fara ta ne tun kafin a yi aure. Kamar in mutum zai yi kiwon dabbobi ko zai yi noma, farko in noma zai yi, wuri ne zai fara nema mai kyau wanda yake karɓan abin da yake so ya cuka. Haka ne? To haka ma ‘ya'ya, in za ka yi tarbiyya, to tun kafin aure, kafin a haifi wa'annan ‘ya'ya, mutum yake tanadar masu irin yanayin da yake so ya tarbiyyantar da su. Shi yasa babi amala ya kawo mana mas'uliyatul aba, wato qablal injabi, nauyin da ke ya kai iyaye kafin su yi aure, kafin haihuwan kai. To a cikin wannan sai kawo mana zaɓin wato ma'aurata guda biyu da kuma mahangan Musulunci wajen inda yadda za ka zaɓi matan da za ka aura da yadda ita ma za ta zaɓo mijin da za ta aura. Shi ne wato ikhtiyaru zaujaini wal mi'yar islamiyya fi zalika. Ba yadda kai kake so ba, ba yadda al'adan ku ya saba ba, a'a, yadda addini ya tsara wani irin mace ya kamata ka aura a matsayinka na musulmi, ita ma a matsayinta na musulma wani irin miji ya kamata ta aura. Wannan shine abu na farko daga cikin qablal injabi din kenan. Na gaba da mai littafi ya kawo mana akwai abin da ya shafi zaɓen wurin da za a tarbiyyantar da wa'annan yaran. Kaga duk wa'annan kafin al-injab kenan. Mun yi misalai da yawa a Babukan a wannan babin da muka zo muka ce, misali, kana so ka tarbiyyantar da ɗanka akan son addini, son sallah, son komi, ka je a talabijin ka sayi gida ka zauna a wurin, bai jin kiran sallah, bai ganin masallaci, bai ganin makarantar islamiyya, in mace ce ba ta ganin wanda ta sa hijabi a wurin. Kana so kuma ka ce ta so hijabi, ka sata a makaranta a wurin, kana so ya so sallah, bai jin kiran sallah, ba masallaci, kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. To dole ne a nemi wuri inda za a tarbiyyantar da wa'annan 'ya'yan da za a haifa, kamar a nemi wuri inda za a yi cuki, in doya ne akwai wurare da ke karɓan doya, haka ne? Idan shinkafa ne akwai wurare, in dankali ne, in dawa ne, in masara ne, in gero, kowane abun da za a noma akwai wurin da wanda yake masana zai ce to ga wannan wuri, sai an auna ƙasa. Haka ne a noman zamani da ake, za a auna maka ce wannan ga irin abun da ya kamata ka ci. To haka shi ma tarbiyya, zaɓin wurin da za a taso da waɗannan yaran. To daga nan ne za a gane irin tarbiyyar da yaran za su samu. Kwanaki mun je wani taro a Zangon Kataf akan abin da ya shafi zaman lafiya tsakanin Fulani da kuma Atyap. So an ce Fulani su tashi su yi bayani, waɗanda suka girma a wannan wurin, akan damuwoyinsu da kuma irin abin da suke ganin na ci gaba na samun zaman lafiya. Sai na ji wani Bafulatani ya tashi yana bayani a wannan wurin. Kalmomin da ya amfani da su, su ce maganan cin gaba da ake magana da kuma zoman lafiya, zoma a'a da ci kalli Bafulatani ke wannan Hausan, zoman lafiya, cin gaba. Kun gane abun? Inda ya girma ya yi tasiri wajen juya masa yare, ba za ka gane ma Bafulatani ba ne. Ka gane Hausan ya ɗauki na wancan yaren, ba yadda za ka yi ka bambanta yarensa, Hausansa da Hausan inda mutanen da ya girma. To bi'a tana da amfani, tana da tasiri a fiye da yadda kake tunani. In ka zauna inda ake kiran sallah kullu, yaronka yana jin kiran sallah, yana sabawa da shi, to zai taso da shi a ruhinsa kuma zai saba. Za ka ga wata rana kuna zaune sai ka je yana kwaikwayon kiran sallah. In ka taso inda ake kiɗe-kiɗe, hotel nan, club nan, waye nan, to duk abin da wannan gangan da yake ji, wata rana haka za ka gan shi yana, ko ɗan ƙarami yana bibiyan abin da yake ji ko abin da yake gani. Yana da tasiri sosai, musamman a wajen tasowa. To bi'a da macen da za a aura, waɗannan abubuwa guda biyu su ne jigo ginshiƙai na tarbiyya. Da ka rasa wannan, mutum ya gama yawo. Na taɓa gaya mana a nan, akwai mutumin da ya ce mun ya taso daga Abuja, gidansa ne a Abuja na kansa, ba haya ba, ya dawo nan kusa da Almanar saboda 'ya'yansa mata, saboda inda yake ba mai sa hijabi a Abujan. Yaransa ya sai su zama in sun fito su kaɗai ne masu hijabi, kowa sai ta kallon su, sai suna ma jin kunya, har ya zama kaman za su zo ma su dinga ɗin hitin ɗin sa hijabi saboda sun gaɗe ne. Ya ce kai, nan ba wurin zama ba. Ya zo nan ya kama haya, ya baro gidansa, ya sa yaransa a nan makarantan da shi da iyalansa, ya ce saboda tarbiyyar yaransa. Kaga ya fahimci abun. Inda wani ya ce a za su koyi turanci tunda ba Hausawa nan kusa, ba abin nan, sai yan GRA kawai za su koyi turanci, za su abin nan, bai damu da wannan ba, ya kalli mai makoma. Shi yasa uba wajen tarbiyyantar da 'ya'yansa kada ya bi na duniya kawai, ya kuma tuna akwai mai lahira. Shine wannan abin nan ikhtiyar din. Bayan wannan, mala ya kawo mana akan alqiyamu bi wajibil qawwama a matsayin mutum na uba. Shi yasa a ce ar-rijalu qawwamuna. Wannan qawwama din ba haka kawai Allah ya faɗe ta ba, tana da tabi'at. Me tabi'at? Wato tana da, ba sakamako zan ce nan so yadda zan kira shi da Hausa ma, tana da abunda ta ƙunsa a matsayin namiji da zai yi ya amsa wannan sunan. In ba haka ba sai ya zama sunan ne kawai yake bi ba tare da wannan abun ba. An fahimci abin? Wannan da ake cewa ar-rijalu qawwamuna. So za ka ga wasu mazaje suna nan suna cewa a qawwamuna, amma duk abin da wannan kalman ta kunsa sun jefar da shi. Sun haifi 'ya'ya, ba za su iya ciyar da wannan 'ya'yan ba.
Ba za su iya tarbiyyantar da su ba, ba za su iya kai su makaranta ba, ba za su iya koya musu wata sana'a ba. Sun turo su cikin birane ko sun turo su titi su je su nemi abin da za su ci. Wannan yanzu namiji ƙawam ne? Matan su za su nemo abin da za su ci. In ma za a sa yara makaranta, su ne za su yi ƙoƙari su sa yara makaranta. Ga su da yawa birjik muna gani, muna samu. Mace sai ta zo ce, to yara, malam, ga yaran mu ba sa zuwa makaranta, mu yi mu yi ya sa su makaranta yaƙi, abinci ma mu muke nemowa. Yanzu wannan namiji ƙawam ne? Babu. To wannan ƙawama ɗin tana da abubuwa da in mutum ya yi su ne shine zai ansa wannan sunan. In ba haka ba sai zama ita ce ƙawama alaihi, ita matan kenan. Amma a abin nan akan waƙi abin da yake faruwa. To wannan abun ɗin dole ne namiji ya tsaya da kan wannan ƙawama, kada ya bari gidansa ya zama kawai dai yana nan a matsayin hoto, ya zama yana da control a gidansa. Shi zai zaɓi abin da yaransa za su yi da makarantar da za su tafi, ba ita za su zaɓa ba, su za su zaɓa ba. Shi zai zaɓa musu irin ɗabi'an da yake so su yi, irin tufan da ya kamata su saka. Shi ne wannan ƙawwama ɗin. Ka tuna kai ne mai kai, Allah zai tambaya, domin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi. Sai annabi ya fara da namiji, ar-rajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kafin ya zo ga mace. Namiji mai kiwo ne kuma za a tambaye shi kiwon da aka bashi. Shine ma'anan ku anfusakum wa ahlikum nara. To wannan ƙawwama ɗin mutum ya san meye ma zan yi da zai yi wanda shine na zama alƙawwam ala ahli, ni ne wato mai fawa mai abun nan a kansa. Da kuma mu yi bayani akan lizimta ma yara da masu tasowa a gida akan abin da ya shafi attaqawa, sai kuma tabbatar da wato natsuwa na wa'annan iyalan a rayuwansu a kuma na yau da kullum. Sai babi na biyu ya zo mana akan wato nauyin iyaye wajen abin da ya shafi koya ma yara aƙida. Aƙida wanda shine ginshiki a addini. Da an rasa aƙida to addini bai da wurin zama. Aka ce aƙida shine tabbatar da Allah shine abin bauta shi kaɗai, tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, tabbatarwa akwai sakamako, akwai tashin alƙiyama, akwai mala'iku suna rubuta duk abin da mutum ya faɗa, da abin da ya kalla, da abin da ya gani, da abin da ya taɓa, kuma za a zo a yi accounting akan waɗannan abubuwa a ranar alƙiyama. Ba abin da za a bari. Saboda wannan firgishin shi yasa musulmi zai ce me ya samu wannan littafi baya barin ƙarami ballantana me babba. To a sa musu wannan a rai, mutum ya tarbiyyantar da 'ya'yansa akan wannan. Sai kuma wato akan daga ciki akwai kaɗaita Allah, sai tarbiyyantar da su akan arkanul Islam ko kuma abin da ake kira maratibuddin. Mala ya kawo mana su, mun yi su ɗaya bayan ɗaya. Maratibuddin akwai al-Islam, akwai al-iman, akwai kuma al-ihsan. Kowanne kuma yana da rukunai. Mun san musulunci yana da rukunai guda nawa? Rukunan musulunci guda nawa? Guda biyar. Guda biyar. Rukunan musulunci, ba imani ba. Rukunan musulunci, arkanul Islam: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi ramadana wa hajjil bait. Buniyal islamu ala khamsin. Wa'annan mutum ya tarbiyyantar da yara su san su, kuma ya zama sun shiga cikin rayuka na wayannan matasa masu tasowa, sun san ma'anansu kuma yana tasiri a rayuwansu. Yana da muhimmanci sosai. Mala ya kawo mana wannan. Sai kuma al'iman, shi kuma rukunansa nawa? Shida. Imani da Allah shine mahaliccin komi. Imani da mala'iku, nan sai aka gabatar da mala'iku kafin me? Manzanni, saboda daga Allah Ubangiji sai kuma mala'iku, domin su ne aka ba littafi su kai masu manzanni. Wannan yana daga cikin sirrin farawa da mala'iku kafin manzanni, domin su ne ar-rusul da ake aikowa zuwa ga manzanni. To sai imani da mala'iku, sai manzanni, sai littattafai, sai kuma me? Sai imani da ranar lahira, sai imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. To mutum ya koya ma yara su san waɗannan abubuwa sosai, ba kawai sama-sama ba. Kowane kalma Imani da mala'iku su san ma'anansa, su san imani da manzanni su san ma'anansa, imani da ranar lahira su san ma'anansa, tun daga mutuwa zuwa binne mutum, zuwa azaban kabari, tambayoyi da za a yi, har zuwa haye siraɗi, har zuwa shiga aljanna, Allah ya taimaka mana muna ciki, ko kuma shiga wuta, Allah ya tsare mu. Duka wannan a koya ma yara su san wa'annan abubuwa bit tafsil. Su ba a buƙatar ijmal a cikinsu, tafsil daki daki. In ka tambayi yaro zai iya gaya maka abubuwa irin su masu yawa. Sai kuma waɗannan abubuwa guda uku, sai al-ihsan. Shi kuma rukunansa nawa? Shine mai rukunai da yawa kenan ko? Rukunansa nawa shi al-ihsan? Al Abdallah, fara da kai. Rukunan ihsan guda nawa? Eh, duk maths ɗinka ba za ka iya ƙididdige su ba, ko za ka iya? Na'am, rukunan ihsan. Na'am malam, guda nawa kai? Eh, astaghfirullah. Rukuni ɗaya ke da shi ko? An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Shine muraqaba. Ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Muraqaba. Ya bunayya, Annabi Luqman yana koya ma ɗansa ƙarami abin da ya shafi al-ihsan. Ka sani duk abin da ka yi, komai girmansa, komai kasancewansa ɗan kaɗan, ya kasance a sama ko a ƙarƙashin ƙasa ko a ruwa ko a falon dutse, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da shi. Shine mali hadhal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Muraqaba, koya mai. To shine ihsani, shine na ƙarshe, shine ƙololuwa. In mutum ya kai wannan matsayin, ya zama musulmi, ya fara aiki, ya kai mumini, ya ci gaba da aiki, sai ya zama muhsini. Da ya ce, ya Allah, tsadan abincin Najeriya nan, ya Allah ka kawo mana sauƙinsa, take Allah ce na karɓa maka, an kawo sauƙinsa. Eh mana, ba haka ba ne? Annabi Musa da ce, ya Allah, Fir'aunan nan, dukiyar nan da yake taƙama da ita, da mulkin da komi kai ka bashi, ya tsananta mana, ya Allah ka ƙwace wannan. Mai Allah ya faɗa? Qad ujibat da'watukuma, saboda ya kai martaba ta mai ihsani. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Me ya biyo baya? Fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dhurrin. In ka kai wannan, mutum ya kai wannan matakin, ya kai ƙololo, kama a soja ce mutum ya kai general, an gama ai. Na'am, suna nan, bayin Allah suna nan. Eh, bayin da ba za a rasa bayin Allah ba a ko'ina wanda ya kai matukan muhsini. Akwai mutanen da kamar yadda ya gabata, za ka ga in ka ce masa yanzu misali ya ƙara wata ibada da ba ta yi, sai ya yi ta tunani. Duk ibadun da Allah maɗauki sarki ce a yi, ya yi. Ka ce wata ibada wanda za ka ƙara da Allah ya ce a yi wanda ba ka yi ba, kake sai ya fara tunani, duk ibadun ya yi su. Wani abu da Allah ya hana wanda kuma kana yi, muna so yanzu ka ɗan duba ka bari, sai ya yi tunani duka ya yi wa'annan, ya kai muhsini kenan. Akwai su da yawa. Eh, na'am, wannan kenan. Sai akan abin da ya shafi mu yi bayani, waɗannan ana kiransu maratibuddin, wato step step ɗin na addini: Islam, iman, ihsan, al-muslim, al-mu'min, al-muhsin. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. In ka kai muhsini, to kullum kana tare da Allah kenan. Shine wala in ista'adhani la u'idhannahu wala in sa'alani la u'tiyannahu, saboda ya zama wali. Man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi, har zuwa ƙarshe. To a koya ma yara waɗannan maratib ɗin guda uku. Sai kuma akwai abubuwa da su ita aƙidan ta ƙunsa, sai a tarbiyyantar da yara akan wannan. Sai a sake dawowa akan abin da ya shafi wato haƙƙoƙin iyaye akan iyalai da kuma mutane da suke tare da su, a nuna ma yara waɗannan abubuwa. Sai mu yi bayani a baya, littafi ya kawo mana akan lokacin da ake tarbiyya kuma, to akwai buƙatu na yaran nan a matsayinsu na 'yan adam, to a yi ƙoƙari a dinga biya musu waɗannan buƙatun. Su ne wanda muke magana akan ƙawwama ɗin kenan. Misali, yaro yana buƙatan ya sa kaya, a nema masa. Yana buƙatar lafiya, a bashi.
Yana buƙatar wurin kwana mai kyau, a bashi. Akwai yanayin da zai kai, ya kai wani matsayi yana buƙatar waya, a sayi mishi. Su ne saddul hajat. In baka sayi mishi ba, wani zai sayi mishi. In baka sayi mata ba, wani zai sayi mata. Ana fahimta? Akwai yanayin da mutum zai kai wani abu, sai kai masa. Kada ka zama haka kuma har su zo su ɓalle, su zama suna nemowa a waje. Wasu za ka ga daga nan suke koyon abubuwa da yawa, saboda bukatunsu ƙanana ƙanana ba a kare musu su ba. To a matsayin uba dole kare ma yara waɗannan bukatu. Sai kuma wannan na kasancewansu abin nan, akwai kuma bukatu kuma alfitiriya na halitta, wanda shi kuma dole ne a kare ma mutum su. Akwai abin da ya shafi hankalin mutum ɗin, a dinga kula da shi, a ba shi ilimi, shi ke ƙara wato haska ma hankali inda zai dinga tafiya. Sai aka abin da ya shafi umarni da abin da ke mai kyau da kuma hani daga mummuna a cikin family, domin za ka ga wasu abubuwa dole ne sai kana kila za ka shigo sai ka ana kalla wata channel Arewa kullum kullum, a dinga tsawatarwa. Ce to an kalli wannan, akwai kuma Sunna TV ko akwai Manara TV, akwai Afirka TV, akwai, sai ka dinga umarni da abin da yake mai kyau. Kaga yaro yana cin da hannun hagu, ka hana shi, Annabi ya hana. In kaga ya shigo bai yi sallama ba, sai ka yi umarni yi sallama. Duka irin waɗannan su ne al'amru bil ma'rufi fi nidaqil usra. A cikin family ɗinka akwai al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Zo in aike ki wance, sai ga ta fito da siket ba hijabi. A zo, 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 ɗauko hijabinki. Sai saba da ka ce zo in aike ka, farko zai ruga sai ta je ɗauko hijabi. Kaga wannan abun da kai ne ka saba mata da wannan. An fahimci abu? To wannan mun yi shi a baya. Duka waɗannan abubuwa ina taɓo abubuwan da muka yi domin ya zama mana kaman refreshment ake kiransa, ko mu refreshing ɗin abubuwan da muka yi. Daga nan musan daga inda muka tsaya muna yi, sai muna waiga baya, sai mu san kuma inda za mu a tafiya. Haka in kai tafi daga nan zuwa Abuja, za ka tafi Lagos, in ka ce irin su Ilorin, sai ka zauna ka huta, sai ka dubi manejin man ɗinka, ya kamata in ƙara full tank ne ko half tank, ko kuma in tafi zai kai ni. In mutum bai duba wannan ba, a tsakiyar daji inda kidnapper suke, sai ka ji mota wu mai ya ƙare. Tafiya akwai me ake kira analysis. To haka ma ita rayuwa take, in baka analysis sai ka ga mutum ya faɗa rami. To abun da ba ma yi mafi yawa a nan arewa kenan. Har yanzu kamar ba mu gane inda muka fito ba, ba mu gane inda muke ba, ba mu gane inda muka fuskanta ba. Sai abu ya zo ruf, sai mu fara surutu. Sai ka ga kullum abubuwanmu mai da martani ne a kullum. A bayan a nan a littafin nan mu yi magana akan yadda za a kare matasa daga batsala da kwaikwayon wasu da kuma shaye-shaye. Akwai abin da ake kira al'ilaj, akwai kuma abin da ake kira a wiƙaya. Sai mala ya fara mana da wiƙaya, shine rigakafi. To idan ba kana tunani inda ka fito ba da inda kake da inda za ka, to ba za ka samu wannan mai sunansa rigakafin ba. Kullum sai ka zama magani kake nema. To wajen neman maganin za a samu damuwa, don zai yi rashin lafiyan ya cinye, sai dai a ce a yi maneji kawai, ko in gaba ne sai a yanke, ko kuma ya fi ƙarfin maganin, ko kuma a kasa ma gano rashin lafiya ɗin. To amma inda rigakafi ake yi, to za ka ga an samu don da ya ci ka zo mu duba ma, ka dinga duba ma ne jiha ba ka mai da ni abu ne da ka shiga tanki tun Kaduna kana fuskantar Ibadan fa, baka duba ba, kawai cikin wani kurmi sai ka ji shi mai ya kare. To nan ne za ka gane a ce da kana rigakafi, da tun kafin ka fita wasu garuruwa misali, da ka ɗan ƙara mai. Haka ne? To haka rayuwa take. To malam ya ka mun abin da mutum ya san wa'annan abubuwa ya dinga aiwatar da su. A mun yi bayani, malam ya kawo mana akan abin da ya shafi wato tarbiyyantar da 'ya'ya akan abin da ya shafi al-akhlaq. Akhlaq bayan aqida akwai al-akhlaq, wato kaman ɗabi'a kenan za mu ce, ko ɗabi'u masu kyawo, sanin akwai kunya, akwai amana, akwai gaskiya, wanda mun yi su a baya in ba ku manta ba, ko Suna nan da yawa wanda mun yi su a dinga tarbiyyantar da yara a kansu. Ga sunan akwai, mun fara da al-ikhlas da as-sidqu, wato ikhlasi, duk abin da za ka yi kai tsakanin da Allah da gaskiya, da kame harshe, da sallama, da ladubban sallama, da ladubban shiga gida, su ne isti'izan, duk mun yi su a baya, da kuma cika alkawari, aka yi alkawari a dinga cikawa, da kuma attasamu, yafiya, da tausaya ma mai rauni, da kuma kunya, da kamewa, da kuma tausaya ma har da dabbobi, da kuma al'afu, yafiya in aka maka abu. Ramuwa a duk abin da aka maka rauni ne, yafiya yana ƙara mai wato girma. To duka waɗannan akwai amana, sai biyayya ga iyaye, sai kuma kula da haƙƙin maƙwabta. Duka waɗannan ɗabi'u mu yi su ɗaya bayan ɗaya har guda 13 in ba a manta ba. To a tarbiyyantar da yara masu tasowa akan waɗannan ɗabi'u. Sai kuma lizimta ma yara ibadu wanda suke addaruriya. Akwai ibadu wanda ke mafruda, salloli na yau da kullum, wanda dole ne uba ya koya ma yara, ya lizimta musu. In za ka zo sallah ka taho da su, asubahi in sun kai wasu shekaru ka dinga tada su kuna zuwa tare. In suna gida za a zo a zahar ka dinga zuwa, sai ka ga wata rana kai ka huta su suke tuna maka, ko baka ji kiran sallah ba sai ga su suke, "Baba, an kira sallah," saboda sun saba da wannan abun da kake musu din. Amma in kana tahowa kana barin su, kana tahowa, to kana ƙara zubar masu da girman wannan ibada a cikin zukatansu. In ka zo da su kuma mun yi bayani, ba baya za ka aje su ba, kai ka shigo gaba. Duk inda za ka yi sallah yaronka na kusa da kai, da ya motsa sai ka taɓa shi. Kaso yaro son mantuwa da yawa, ya yi haka kawai kuna abin nan sai ga ya fara wasa, kai ka taɓa shi sai ya sake tunawa. Da haka ya saba, ya son girman ita ibadan da kuma girman masallacin da yake yi, ya saba da haka. To sai ga ko da baka nan bai rabuwa da wannan masallacin in dai lokacin sallah ya yi. To kaga nan ka samu abun da za ka samu ladansa ko da baka nan. Da kuma na sunnoni na farilla su azumi, sauran abubuwa ne da kullum. Sai kuma abin da ya shafi koya ma yara wajen karatun Alƙur'ani da haddatar da su, da kuma wato sakamakon haka ɗin, wato in mutum ya yi haka zai ga sakamako mai kyau ga 'ya'yansa, shi ma mun yi shi a baya. Sai uba ya zama wato abun koyi mai kyau a gidansa, shine alƙudwa. Abubuwan da kake ce su yi, kai ka dinga fara yin su. Abubuwan da kake cewa su bari, kai ka fara mai barin su. Duk mun yi wa'annan abubuwa a baya. Sai kuma abin da ya shafi wato katange yara, shine babin da muke kai kenan a yanzu, daga algazwu alfikiri, katange matasa ko masu tasowa daga a yaƙi tunaninsu. Don lokacin da aka yaƙi tunanin mutum, to an gama da mutum kenan. Sai zama wani ne zai maka mai tunani, ba kai ba. Tun yaro yana ƙarami a koya masa ya dinga tunani da kansa, yana zaɓa ma kansa abubuwa. Idan misali zai shiga, misali yana secondary, ya zo kila inda za a ɗauki ɓangaren da ake so, art ko science, ka ba shi dama ya zaɓa ma kansa, ka ba shi wannan hurriya, ka gani in ya zaɓa, ka tambaye shi me yasa ka zaɓi kaza, sai gaya maka kila abubuwan da za ka iya gamsuwa da su. In baka gamsu ba, sai ka ce masa, kai kuwa kana ganin kaza kaza, ka ji kuci kuma amsan da zai iya baka, ka bashi wannan hurriya. Kada ka yadda ya zama komi kai ne, ran da baka nan shi kenan ya zama kaman jaki kenan fa. In babu mai shi ba inda za shi. Jaki bai taɓa kai kansa ruwa, ko ga ruwa a wannan titi, zaki yana nan bai taɓa kai kansa, sai dai kishi ya kashe shi. Allah, zaki yana da wasu ɗabi'u wanda suka saba ma dabbobi gaba ɗaya na duniyan nan. Na taɓa faɗin su a baya can da muka zo wani hadisi da Annabi ce mutum bai tsoro wanda ke riga liman ruku'i, Allah ya mai da suransa irin na jaki. Jaki ga wurin kwanansa a nan, in ya tafi bai taɓa dawowa wurin kwana, sai an dawo da shi kullum. Haka yake. Ina da wasu ɗabi'u, kana sa shi a ruwa zai sa bakinsa a cikin ruwa sai dai ya mutu. Ana bai iya iyo ba shi, sai ka ɗaga.
Kan kafin ya haye ruwa, ka je ka ga yadda ake haye da jaki. Dabba tana ana haihuwan akuya yau, inda ta fara tafiya, kana jefa ta ruwa za ta haye. Saniya haka, kare haka, kowane irin dabba. Jaki in ta shekara 100 ka jefa ta ruwa ka gani, za sa baki a kasa ruwa kawai ta mutu ta huta ita. Komai sabonka da jaki sai ya maka kafa, ba ruwansa. Jaki bai son mai shi ba. Yana da wasu ɗabi'u in na fara lissafo maka, saboda na sani mun yi kiwo, muna tashi da jakuna muke amfani da su. Na san ɗabi'an jaki A to Z. Shi yasa Allah yake magana kamar salil himari ya hamilu asfara. Allah ɗabi'u da sun saba ma dabbobi gaba ɗaya da ka sani. An gama da shi. Jaki baka taɓa gani mai shi yayi gaba yana biye da shi ba, sai dai ana koransa. Sauran dabbobin kana kira za ka ga ya zo, sai ka yi gaba sai ya bi ka, banda jaki. In kaga yana tafiya shi kawai nan ɗin yake so ya tafi, ba wai don kai yake bi ba, ba ruwansa da kai mai shi. Astaghfirullah. To dan mutum kada yadda ya mai ɗansa wai shi zai masa komi, ran da baya nan yana nan a dim, bai tunani bai komi. Ina mutum ya gama da ɗansa kenan. Astaghfirullah, Allah ya tsare mu. To waɗannan abubuwa duka mun yi su a baya. Yanzu har yanzu muna cikin akan a cikin gazwul fikiri. Mu yi bayani akan abin da ya shafi wato yadda ake canza ma al'umma tunani wajen mai da su 'yan ƙwaya, maza da mata, matasa da manya. Yana daga cikin gazwul fikiri. Don ran da aka yaƙi hankalin mutum ya zama ya sha abu da zai ɗauke masa hankali, shikenan an gama da wa'annan mutane. Sai kuma abin da ya shafi wato wajen albatsala. Kana so ka zama mai kuɗi, ka samu mota irin nawa ne, amma baka aikin irin nawa ne, baka da ko secondary certificate. Kana so ka hau mota, kana so ka gina gida, kana so ka yi aure, buri buri buri. Dole ka dinga zagin wanda duk ka gan shi da ni'ima, ko ba haka ba? Wannan shine baɗala. Ka zauna kawai kana so ka ji daɗi ba ka yi aiki ba. Ba yadda za a yi mutum ya ji daɗi a halitta, a ɗabi'a bai wahala ba. Kafin addini ya samu wannan kafuwan har ya watsu, sai da annabi ya taso kilomita 460 daga Makka zuwa Madina. Ba su iya ma sanin inda za su ba. Wani ne wanda ba musulmi ba suka ɗauki hayansa cikin dare ya zo ya nuna musu hanyar su je Madina, suka biya shi kuɗi. Wannan ba wahala ba ne? Kwanan su 3 a rami kafin mai addinin shi kansa, wanda shi na Allah ne fa, addinin annabi ne da Abubakar suka sha wannan wahalan saboda addini ya samu gindin zama. Ina gani da kai mu samu gida, mu yi aure, mu samu mota, mu haifi 'ya'ya, mu sa su makarantu masu tsada, mu ci abinci mai kyau, ba mu yi komi ba, ba mu motsa ba. Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwu ba. To idan hankali ya tafi, to mutum zai iya sa ma kansa zai samu wannan. To ta wace hanya zai same shi? Ta wace hanya? Eh, a wai ba, to ba hanyar aikin, bai yi karatu ba. Shine abubuwan da muke gani suke kewaye da mu yanzu: fashi, kidnapping, tsafi, yahoo yahoo. Wanda suka yi ilimi su kuma sai suka koma nan. To mu ma da namu sun yi ilimin, sun yi kila sun yi kuɗi, kila da sun gina wasu abubuwa, daga baya su zo su tuba. To mu ba yi ilimin ba, sai aka tsaya iya kawai me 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 me. Akwai wanda ya hacking har abin nan ɗin official menene page na America, ya yi ma 'yan uwansa gaba ɗaya takardar zama na America. Sun ce ba su taɓa samun irin wannan experience, irin wannan abun ba tun da suke a America. Ɗan Najeriya ne. Ya yi hacking, ya yi tama mutanensa takardar zama ɗan ƙasa a America. An kama shi kwanaki.
Sun yi latti. Duk inyamurai da ke nan haka suke yi.
Eh, haka suke yi.
Da passport
To kaga ilimi suka yi amfani da shi suka yi wannan. Kuma su a lokacin kina gani sun samu kuɗi. To kaga dai ya kamata mutum ya zama yana so ya samu nasara a rayuwansa kuma duniya da lahira, ya zama hankalinsa yana nan a normal yadda Allah ya halicce shi. Kuma sai a ba wannan hankalin guzuri da ilimi. Ilimi kashi biyu: akwai ilimi na addini, sanin Allah, akwai ilimin sana'a. Duk wanda aka rasa a cikinsu akwai damuwa. Ilimin sana'a wanda za a rayu domin a bauta ma Allah, a rayu domin a taimaka ma wani. Za ga kullum ana magana aya ɗaya biyu: allazina yunfiquna fi sabilillah, allazina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra, allazina yunfiquna sirran wa alaniyatan, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin tunfiquna. Za ka ga maza maza ciyarwa kenan. Wala yahuddu ala amil miskin. Allah yana so kai ka zama mai ci har za ka mai Ba wani kake jira wai ya zama mai ci ya baka ba. Duka wayannan abubuwa abubuwa ne da ya kamata a tarbiyantar da matasa, wayannan a nisantar da su daga wannan tunani, tunanin zaman kashe wando, tunanin shaye-shaye da kuma tunanin koyi da wasu. Su ne algazul fikiri, koyi da wasu. Za ka ga wani ko shiga zai yi sai ya ga yadda Bature yake shiga. Bature ya yi iri wannan aski kucukul ɗin nan ya yi. Bature ya yi kitso, shi ma ya yi. Ya aske rabi ya bar rabi, shi ma ya yi. Ya yaga wandonsa kamar talaka, shi ma ya yi. Sai ga mutum yana tafiya gwiwa, wani da ganshi sai wandonka ya lalace, ga tela Musa, sai kalle ni da gangan. Na ce, kai malam, wandonka ya abin nan, kai baka gani bane kana tafiya cinyanka a waje? Ce ga tela, to Allah zo. Astaghfirullah, ya fi tsada a haka. Ka duba fa koma baya, eh, sai ka ga wandon yago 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 an saka saboda Bature ya sai yayi hands down ake kiransa, ko ana gani pan ɗinsa, Bature ya yi, shi ma sai ya yi duk. To kaga shine koyi da kuma wasu mutane. To waɗannan abubuwa guda uku su ne algazu, tana ake yaƙin al'umma. Aka yaƙe ta ta waɗannan abubuwa, an gama da ita. Ina ganin insha Allah za mu tsaya a nan ɗin. Sati mai zuwa sai mu fara daga farkon inda muka tsaya ɗin insha Allah. Wannan dai abin da na yi mana tuna baya kenan, domin mu san in abubuwan da muka yi da kuma inda za mu a yanzu. Babin ya kusa, littafin gaba ya kusa karewa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.